Sunana Alhassan Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Alhassan na Adafa.
Na Adafa, me ke tafe da kai?
Eh to, tsakani da Allah, alhamdulillah. Na taho ne akan ba don komai ba, saboda abubuwa da jama'a suke ta wasu maganganu da wasu ƙarairayi da sharurruka da ake ta yi a cikin jihar Gombe, wanda kuma idan aka bibiye su za a ga ba gaskiya ba ne. Musamman wata magana da ake ta yi akan mai girma gwamna. Allahu akbar. Damuna ka da rabo, rabo da damuna wofi ne.
Me ake cewa
Ka ji dankali shakushe da shan maza cin mata na aligatarin masa, ana cinka ana kushe ka, to sai Inuwa.
Me ake cewa kan
Wato a halin da ake ciki a jihar Gombe, kamar yadda mutane suke ta wasu raɗe-raɗi, suke ta ƙarairayi da cewa wai an ba wa Inuwa ya ba wa mawaƙa kuɗi, ya yi menene, ya yi meye, ya yi kaza, ya yi kaza. Kaga wannan duk maganganu ne na banza, na ƙarya, wanda har ake cewa wai ya ba da kuɗi naira 300,000, naira miliyan 300 da wani abu a mawaƙi. Sannan a ce kuma a jihar Gombe, kuɗin jihar Gombe, Inuwa ya ɗauki waɗannan kuɗi. Jama'a su tuna fa rantsar da shi aka yi. Sannan kuma da aka rantsar da shi, an rantsar da shi ba akan komai ba, akan yadda za a yi ya cire wa jihar Gombe kitse a wuta.
Me yasa ka ce wancan maganganu ne kawai shashi faɗi?
Eh, saboda yanayin yadda halin da muke ciki a yanzu ba gaskiya ba ne. Ba yadda za a yi a ɗauki kuɗin jiha.
Kai da kai aka zo da mawaƙan, ko kuma ya aka yi har kasancewa wannan batu da
In ba da ni aka zo ba da mawaƙa, ita ai gaskiya guda ɗaya ce. Domin Hausawa sun ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya.
Mawaƙan
Yau duk wani mawaƙi, ko kuma in ce duk wani mutumi da za a kira a ce ya nuna inda aka ba da kuɗi, in cek ne, in akawun ne, in cash aka zare aka bayar, bai isa ya faɗa ba, saboda ba gaskiya ba ne. Kaga wannan maganar ita ne nake ba da shawari wa jama'a akan su ji tsoron Allah. Duk mutumin da zai yi magana, to ya faɗi magana a inda zai maimaita ta, kar ya manta da cewar fa ko da mun mutu, wannan maganar da yake faɗa zai faɗe ta, zai kuma maimaita ta a gaban Ubangiji.
Mawaƙan nan fa su ne suka ce an ba su kuɗi, ba wai wani ne ya shashi wannan faɗa ya yi magana
A wannan ba gaskiya ba ne. Ina da waya, ina hawa waya, kuma a koda wanne lokaci ina shauraron rediyo, ina kuma kallon TV. Ni ban taɓa jin wannan maganar ba, ban taɓa ganin kuma wannan maganar ko a TV ko a rediyo ko a waya, ni ban taɓa ji ba.
To mu je, in har ma wannan magana da kake batu ba gaskiya ba ne, ana maganan cewa a jihar Gombe kwangila ma a gwamnatin APC kanta take ba kwangilan, saboda babu wani ɗan kwangila guda ɗaya tilo da al'umma suke cewa za a iya nuna shi a Gombe a ce yau ya ci gajiyar kwangila a gwamnatin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya.
Wato ina so ya kasance ka yi tunani da rayuwarka da kyau a matsayinka na ɗan jiha. Kai ɗan Gombe ne, a Gombe kake, ba ka zuwa ko'ina. Kuma 'yan kwangilar da suke Gombe su ma kansu ƙarya suke su ce wai ba a ba su kwangila ko gwamnati ne take yin kwangila wa kanta. Ai duk abin da za ka yi, ka yi wa kanka adalci. Duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah. Yanzu misali mu dawo baya, ɗan tsaya mana, ai magana ka yi akan tambayar maganar kwangila.
Kai ka shaida an ba da kwangila?
Ai a gidan Inuwa Yahaya ko a gidansu Inuwa Yahaya suna da kamfani mai suna AYU. A gaya mun a jihar Gombe inda ya taɓa yin aiki, inda aka ce yau a jihar Gombe AYU ta je ta zana kwalta ko ta zana kwalbati ko ta zana lambatu na kwangilar gwamnati ta bayar cewar Inuwa shi yake wannan aikin. Kaga wannan maganar ba gaskiya ba ne. So saboda haka wannan magana ƙarya ne, mutane kawai kowa yana faɗar abin da ransa yake so. Saboda me? Saboda shi mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi.
Mutanen Gombe fa suna jin ka, suna kallon ka.
Shi mai girma gwamna ya ce ba zai ba da kuɗin jihar Gombe a banza ba. Ana ba da kuɗi a yi shaye-shaye, to shi gwamnatinsa ba ta haka ba ne. Gwamnatinsa ta tattali ne, gwamnatinsa kuma ta ci gaban jiha ne, gwamnatinsa kuma ta raya jihar ne.
To tattalin a aljihun gwamnati ake tattalin ko aljihun mutanen Gombe?
A'a, ya za a yi? Dama an zaɓi Inuwa da burin zai kira ka ya ɗauki kuɗi ya baka ne? Kai tunani da wannan da kyau.
A to amma ai
Ai an zaɓi Inuwa don ci gaban jiha ne, kuma Allah ya kawo mana jihar Gombe ta ci gaba. Domin a yanzu a halin da ake ciki, ka fita jihar Gombe, ka tafi arewacin Najeriya, kai musamman ma mu tsaya ma kar mu je ko ina, mu tsaya a North East. Ka tafi Taraba, ka tafi Yobe, ka tafi Jigawa, ka je Maiduguri, ka gaya min a wa'annan jihohi da na faɗa wacce jiha ne tafi Gombe ci gaba. Kai ka faɗa min.
Ai kai ma mai yawon ne.
Amma fa wani sanarwa da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar ta jera Gombe a cikin jiha ta uku da tafi kowace jiha talauci. Ba ga cewa wannan na daga cikin batun da al'umma su a gaskata maganan da 'yan adawa ke yi na cewa a aljihunku kawai kuka sani ku 'ya'yan jam'iyyar?
A'a, wannan magana ita ma wannan mace, ita wannan mata da take magana, dan ba ma namiji ba ne, inda namiji ne yance ya san ciwon kansa. To ita wannan matar da take magana, bari in tabbatar maka da kyau, bata faɗi gaskiya ba. Ita wannan Eh, ita wannan hukumar da kake magana bata ƙirƙiri gaskiya ba.
hukumar ƙididdiga.
Domin a halin da ake ciki, ta yi nazari da kyau, babu wata gwamnati da ake yi don ta tsaya ta ce kuɗi za ta ba wa mutane. Kuɗi Allah ne mai ba kowa. Allah ne ya ce ka nema in taimake ka.
To ina saƙonka a ƙarshe?
Eh, saƙona shine mutane su guji yaɗa jita-jita. Kuma mai girma gwamna yana nan akan kujerarsa daram ta neman kujerarsa ta sanata. Kuma insha Allahu ta'ala, kamar yadda muke ganin alamun zai tafi sanatarsa, haka muke kyautata zato in Allah ya yarda Jamilu zai zama gwamna a Gombe. Saboda haka mu abin da muke fata shine jama'a su guji jita-jita, su kuma dawo su tsaya mu gina jam'iyya, mu gina kuma jiha. Kawai Allah ya kawo mana ci gaban jiha. Wannan shine abin da nake so mu yi amfani da shi.